Akwai auren ko babu auren?
To shikenan, sai na zo na gaya muku ina da aure ko bani da aure za ku so ni?
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Shargu wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ga mu a cikin shirin Daga Bakinka, kamar yadda muka saba kawo muku mutane daban-daban daga jihohin Najeriya. Kar ku manta, wannan shirin namu mai albarka, kamfanin Dahir and Spices ne suka ɗauki nan kawo muku shi. So ga babbar bakon mu ta musamman, za ta gabatar muku da kanta kafin mu fara su burbuɗo mata interview. Na san dai wannan fuskar kun santa, introducing ne dai sai ka san kun san kawai na an fara. To bismillah.
Ko an san ni?
Yawa na ana suna dan ganin ki a Daɗin Kowa.
Suna na Rabi'atu Sulaiman, amma an fi kira na da Misha.
Misha, okay. Jaruma
a masana'antar fim.
'Yar siyasa.
A jihar Katsina. Mai taimaka ma gwamna na musamman akan kafafen sada zumunta.
To idan 'yan Katsina kuna da fatan dai idan ana buƙatar wani abu kuna bibiyar ta, in kuna neman ta ku yi mun magana. So za ki mana introducing kanki.
To.
An haife ki?
An haife ni a Abuja. Na yi primary school a LEA Primary School Nyanya, Abuja. Na yi secondary school a Government Secondary School Ƙarshe, Abuja. Na yi degree ɗina.
Ke yan capital ne.
A na fara yin diploma a School of Health a Nasarawa. Sai na yi National Open University a Abuja. Sai kuma na yi programs biyu na postgraduates a ABU Zaria, yanzu ma haka ina kan yin wani.
Kaji manya. So bari in kira ki da Rabi'a ɗin yadda dai mu muka fi kiran ki. Rabia, kin san wannan tambayar da naki ne, kake tsorata ki, duka na san zaki bani amsa. Muna san dai Rabia jaruma ce a masana'antar Kannywood, muna ganin ta a fina-finai. So kin san wasu da yawa al'umma suna ganin idan mutum yana fim kamar dai shi wannan fim ɗin kawai yake yi. So Rabia, bayan fim wanda sana'o'i take yi, ko kuma aikin gwamnati ne?
A'a. Kaga ina da political appointment wanda shi dama ba zai hana ni abubuwan da nake yi ba. Sannan ina fim, ɗaya daga cikin sana'o'in da nake yi. Sannan a Katsina ina da salon na maza da na mata. Gentlocks da Bella Locks.
Ce in na je kawai normal.
Kawai ka shigo. Sannan ina media content. Ina producing abubuwa.
To bar mana haka, Bar mana haka, bari mu ci gaba da tambayoyi. Rabia, katsam sai muka ganki a Kannywood. So irin kin daɗe kina harkar fim ko kuma baki daɗe ba? Kuma me ya baki sha'awa kika shiga Kannywood? Tambayan nan duka ki amsa min.
Tun 2022 zan ce na ɗan fara harkar fim.
3 years kenan.
Ba ma Kannywood ba ne, street a lokacin na ɗan fara da wasu fina-finai a kudu.
Eh, na ga.
Amma gaskiya ni son kuɗi ya kai.
Kin shiga for business ko kuma popularity irin kika shiga?
A'a, ni gaskiya a farko dan abin da zan je in yi aiki a bani ya ja ni.
Eh, shi ne shi ya janye.
Tunda ni a farko ma gaskiya fim ɗin da na fara yi, makeup ma na je yi a fim ɗin.
Ok, costumier dai.
Makeup. Sai jarumar bata zo ba.
A'a, kuma me yasa ake yawan samun wannan matsala?
Wallahi, a ita wannan lokacin jaruman ta samu ta yi accident. To na dan dama mun riga mun fara magana a in fim ɗin ma zan yi, na riga na yi maganar da 'yan gida.
Ya ɗan yi Gida, eh.
To kawai sai aka ce ai jarumar ba ta nan, kawai ki na ce kai ba zan iya ba. Akai akai ni ce to bari dai in gwada. To shikenan, daga haka to ka san wannan fim ɗin ma ba a karasa shooting ɗin ba. Aka zo aka ce har da ɗan ya bata, amma kuma gani na zama yar fim tsandin.
Ya sunan shi fim ɗin, ko dai kin mata sunansa?
Ko sunan shi fim ɗin da ba a karasa shooting ba.
Gaskiya ne. To tambaya na gaba. Yanzu a matsayin ki na kowa ya san ki a jaruma, kina so ki ci gaba, kin san akwai wanda zaki ga kawai ambition din shi kawai acting din shi, kawai ya ci gaba da business din shi. Akwai kuma wanda zaki ga yana so ya zama irin producer ko director ko dai wani a cikin harkar Kano. To kina so ki tsaya iya acting ɗinki ne ko kuma kina so ki fara producing?
Gaskiya ni na ma riga na fara producing ɗin.
A'a.
Da yanzu haka ina da fim uku ƙasa.
Wanda kika yi shooting?
Wanda na yi. Anisa ma zai fito 23 ga wannan April ɗin.
Ki Ce ma kin ma ku ce ma ba iya jaruma bace ba, kun ji ma fa ashe.
Gaskiya, Anisa na nan fitowa.
Sunan Anisa Yaushe?
23 ga April ɗin nan.
20 ga wannan month da muke ciki.
Ƙarfe 8:30.
A wannan YouTube Ya sunansa?
channel ɗina. Misha Suleiman TV.
Misha.
Kuma Falal Edo yayi director.
To Baba Falali kenan.
Yawwa.
Baba Falali ne yayi Directing.
Baba Falali ne directing.
Okay. So Hajiya Misha, interview ki da kika taɓa yi wanda na ga an miki wani question har aka ce an ce kin taɓa aure ko kin yi soso da wannan question ɗin, sai kika ce wai ai aure tsakanin ki da Ubangiji ne, kamar ba kya so. So yanzu ma ina mai gaskiya, wannan auren ya yake?
Akwai ko babu?
Eh, akwai auren ko babu? Kin san akwai wanda sun
Da suka sani sun sani.
Eh. Kamar yawa wanda suka sani sun sani. Akwai auren ko babu auren?
To shikenan, sai na zo na gaya muku ina da aure ko bani da aure za ku so ni? Ko za ku yi aiki da ni ko za ku kalli aiki na?
Eh, yanzu kina da aure ko baki da aure?
Tambaya ta gaba.
Ya kike mana acting ɗin yan fim?
Tambaya Ba wani acting a nan, tambaya ta gaba.
Kina da aure ko baki da aure? Ba za ki ansa question ɗin ba, me yasa?
Kawai kawai dai masoya ku yi man fatan alkhairi a rayuwata.
Shikenan, dole yanzu za mu samu amsar tambayan nan. Kin taɓa soyayya da ɗan Kani? Za ki aure ɗan Kani?
Of course, why not?
To kamar ba ta da aure. Okay, za ki soyayya da ɗan Kani, za ki auren ɗan Kani?
Sosai.
Me yasa?
A'a. To ni yanzu ba 'yar Kannywood ba ce?
'Yar Kani ce ke.
To ai ba zan ji daɗi ba idan wani ya ce ba zai aure ni ba.
Eh, amma like ai akwai wanda zaki sun ce a tana tana fim 'yar Kano ce, amma ba za ta yi auren ɗan Kano saboda ɗan Kano yana hulɗa da mata, kuma kin san shi hulɗa da matan ɗan Kano shi irin duniya ta sani.
Su saboda suna da kishi, suna da kaza.
Kin san akwai wanda yake sai da abaya ma, kin ga ai customers su mata ne. So amma kin ga tunda bai zo, in ya je kasuwa ya fito ya gama shi kenan.
Ya danganta fa da wane ne zaka aura. Idan nagari ne, nagari ne. In ba nagari ba ne, ba nagari. Dan Kannywood ba dan Kannywood ba. Duk a maza akwai na kirki, akwai waɗanda ba na kirki ba. So ni gaskiya idan yayi daidai da ra'ayina kuma lafiya lau wallahi.
So a rayuwa na san kowanne mutum yana da wani abu da ƙalubale ko kuma wani abu da aka taɓa mishi wanda irin ba zai iya mantawa da shi ba. So akwai wani abu wanda aka taɓa yi wa Rabi'a wanda yana cikin kokon zuciyarta ba za ta iya manta.
Akwai su, suna da yawa.
Dan faɗa mana ko biyu.
Kai. To ai ka san wani abin ka ce yana cikin zuciyarka ba za ka manta da shi ba, ai sai a bar ma zuciyar.
To amma dai dan faɗa mana wani.
Gaskiya saurayi na ya taɓa cin amana ta.
Me?
Kai. Wallahi kawai ba wata waya wai ta ɗauka tana zagi. Ko fa saurayi na fa.
Ya ba wata.
Baya zo ya bani, yana bani haƙuri shi Eh wallahi.
Ya ba wata ta zage ki. So ko laifi kika yi mishi ko kima ba da kika yi aka zage shi?
Kawai dai ka san halin maza, ya je wurin ta yana ɗan yi mata ƙarya.
A'a, to karki mana.
Yana ɗan nuna mata daga ita babu wata ɗin nan. Shine.
Sai ta ce Eh, kawai sai ta karɓa.
Daidai ni kuma na kira. Kawai sai ta karɓa. Ce hello. Ci dalla an ce ba a son ki, ba a son ki, dole ne ki rabu da shi mana. Wallahi.
Ya kika kuma?
Ne shiru. Kai ba dai daɗi gaskiya, wanda kake tunanin kana son shi sosai shi za ka aura.
Za ka iya aura, eh.
Ka gane irin abin yana nuna maka duk duniya babu wani.
To kuma ke ko da yake ma ya ganki kina soya da wata ne, da wani kai. I'm sorry, da wani kai.
Ai ni gaskiya ina da loyalty.
Eh, kina so.
Shi akwai sanda muka taɓa faɗa ma aka ce dan ta kula wannan ce ƙarya ne, ba dai ita ba.
Yake kin san kwado mata suna da wannan abu, idan suna so su dan samu wani.
Ai shi da aka gaya ma shi da kanshi ya ce ba dai ita ba saboda ya san ni kuma ya yarda da ni.
Wani ɗan abu. Tana so. Sai kuma sai miki haka.
Wallahi.
To
I was very heartbroken amma ya zo ya riƙa bada haƙuri da sauransu.
Kuma kin haƙura.
To in kana son mutum ya za ka yi.
So za mu ci gaba da tambayoyi. Kafin mu yi wannan tambayar mu dan sha ruwa sai mu dawo cikin aiki.
Sannu da zuwa, ku karasa, ina zuwa, ni ma yanzu zan je in dawo. Ku karasa.
Anti, ni da in kin je siyo kayan nan, dan Allah ki haɗo mana da sarki.
Cefa ne fa nace zan yi. Bari in dawo.
Alhamdulillah. Ni anti kar ki manta.
Yawwa. Aha.
A wai lafiya na ga har yanzu ba a fara haɗa miyan nan ba bayan komai ya kammala?
Duk wannan ba damuwa ba ce, jira muke sarki ya ƙaraso, yana ƙarasuwa za a yi komai cikin sauƙi da lumana.
A'a, wani irin sarki?
Bayan duk wannan ɗawainiyan da aka yi, waye sarki?
La ga sarkin nan ma ya ƙaraso.
Kwarai kuwa, wannan shine sarki a girkin ku da kuma duk wani sinadari domin jin daɗi zuwa sai zuciya mai gidanki da kuma sauran 'yan uwanki. Sai da kai sarki.
Haba Saratu, matsala ta da ke son zuciya. Me kuma zaki da shi? Wannan abun fa na faɗa miki shi akwai shi a faɗin garin da kewaye.
Ai matsalar kuɗin siyan shine tashin hankali.
Ke kin ga babu wani tashin hankali. Sauki ga kuma sauƙin samu.
Ga kuma biyan buƙata.
Barkanmu da dawowa cikin wannan shirin namu mai suna Daga Bakin Ka Show. Ga mu da Rabi'a. So me ya baki sha'awa kika shiga siyasa har kuma kika samu dai da dai ake appointment, kin samu appointment na SA media na gwamnan Katsina Dikko Radda? Kin san Dikko Radda jarumtaccen gwamna ne.
Ne, gaskiya ne, kowa ya sani.
To ku ban wani.
Falle biyu ce.
Ba falle ɗaya ba ce ba?
A falle biyu ce. Ai Katsina in ana falle huɗu ma yayi.
Four plus four? Tunda sai ki ce idan ana falle huɗu ne mi ake ma kina ciki.
Kai, idan zai zama To ina ciki, to shi kai ko ban ciki yayi.
To me
Saboda alkhairi ne shi ga al'ummar jihar Katsina.
To me ya sa kika shiga harkar siyasa?
To farko dai ni tun 2019 na shiga harkar siyasa. So abu in ka duba zaka ga ko ka san masu zuwa su yi zaɓe mata sun fi yawa.
Haka ake cewa.
A ba haka ne.
Haka ne dama, ai kun fi yawa ma al'umma.
More than waɗanda waɗanda suke
Ai mata sun fi yawa ma a cikin al'umma. Ko ran sallah zaki ga ko sallar tahajjud zaki gan ku rututututu kawai ki gansa ya fi sun.
Wayanda suka fi dagewa su dangwala ƙuri'a su tsaya su zaɓi waye duk mata ne. To dan me mace ba za ta fito ta ce za ta shiga harkar siyasa ba?
To yanzu like kina da sha'awar da zaki iya nan gaba zaki iya fitowa takara?
To idan Allah ya rubuta.
Eh, amma ai ambition ne. Kin ga kamar ni yanzu ina son zama gwamnan Kano.
Allah, to gaskiya ne.
Excellency ne ke zan.
A to ni dai gaskiya ba zan iya ce maka eh ba, ba zan iya ce maka a'a ba. So idan Allah ya rubuta hakan a cikin littafi na, fine. Idan bai rubuta ba, ni dama bana matsa maka kaina akan komai da ka sani.
To mu ci gaba da tambayi. Sai kika tun 2019.
Eh, to sai na ga to in haka ne me zai hana kuma in dai aka fito, misali kai kaga ga wanda kake tunanin shine shugaba na gari based on abubuwan da ya zo da da wanda ya yi a baya.
ya zo ya faɗi ko ya yi a wani ɓangaren. Eh, a baya, eh.
To idan har misali aka fito, ko wannan ka fito ka sa mutane su zaɓi wannan shugaban da kake tunanin ko kuke mashi fatan nagari ne shi, shi ma wani abu ne akan ka ƙyale mutane haka nan su ta sai da ƙuri'unsu.
fatan Haka ne gaskiya.
So daga nan muka fara ɗan yin support groups, ba wai dan a'a mu zo mu sa a'a mu baka kuɗi ka zaɓa ba.
Kawai dai ku
To ga wannan muna ganin na kirki ne, ku yi supporting ɗin shi, shi muke ganin zai kawo mana canji da sauransu.
ku dai ku yi supporting ɗin shi. Kuma ci gaba,
Kada ku ci sai da ƙuri'a ko wasu 500 ake ba su.
Ci zaɓe.
Wallahi wasu 500 ne.
To kuma kuna yaƙi da wannan irin wanda ake ba mu? Kin ga yanzu ana yawan cewa ko a zaɓe ki ji an ce taliya ce silame da mai irin
Yau wato ai muna ƙoƙarin yin haka, tunda ai ba za ka baka isa ka ce za ka hana wanda zai anshi wannan abin ya zaɓi wanda ake so ya zaɓa ba.
An ce ku an sha abin da aka ba ku, ku zaɓi cancanta.
Eh, to amma Yau ku ansa ku zaɓi cancanta.
Cancanta.
To duk shine daga cikin abubuwan da muke yanzu. Kaga ni yanzu a jihar Katsina ina kan daidai.
Kina kan daidai? A'a, bai kamar ya kina kan daidai.
Ina kan daidai saboda ko kai ba ɗan Katsina bane, idan ka shiga Katsina ka san akwai gwamna a Katsina.
To ai tun dama da gwamna.
A'a.
Ba magana 'yan siyasa kika yi? Ok. So shikenan, na ji wannan tambaya. So tambaya na gaba. A matsayinki na wacce kike da experience a harkar irin Kano, wanda ga sha kin fara directing, kin fara producing, sorry, yeah, kin yi film naki kusan guda uku. So like kin san akwai jarumai ko kuma akwai wasu wanda suke da sha'awa ki sun ce suna so su shigo Kano. So like wani shawara zaki ba su?
Duk wanda take so ta shigo ko duk wanda yake so ya shigo, Na ɗaya, ya tsarkake niyyar shi da tsarkake zuciyar shi.
Me tsarkake niyya, tsarkake zuciyarsa?
Kada ya shigo, in mace ce, kada ta shigo da niyya, a'a, zan shigo in zama famous, in yi abin da bai kamata ba, in samu kuɗi. Ko zan shigo in ɗaukaka, maza su bani kuɗi.
Na gani.
No, kar ki shigo da wannan niyyar.
Ki shigo da business.
Yes, in kika shigo da niyyar wannan business ne, opportunity ne kika samu inda zaki zo ki aiki, ki gama a biya ki. Dan kai ka sani, na sani, akwai mutane dubbai, maza da mata, wanda ba su da wata sana'a kuma babu wani abin da suka dogara da shi sama da wannan harkar tamu ta Kannywood.
Confirm, haka ne.
So to kaga idan kika shigo da wani ire-iren masu shigowa da wannan niyyar su suke bata industry din. To amma idan kika shigo da niyyar ke ma sana'a kika zo yi, duk wani abin da aka ce ba kan daidai yake ba ma, ba za ki yi shi ba.
Haka ne.
Saboda ba za ki so ki bata sana'a ki ba.
Kuma Ki ba su shawara mu su shigo da umarnin Iyayensu.
iyayensu. Idan gaskiya ko me za ka yi a duniya, idan har baka samu albarkar iyayenka a ciki ba, to sai in ga babu inda mutum zai je. Ni gaskiya kaga mahaifiyata ce take raye, mahaifina Allah ya mashi rasuwa, amma kafin in yi komai da ka sani, sai na kira ta, ko da ba mu tare, sai na ce mata, "Mama, gashi kaza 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 za a yi, kawai kiman addu'a, kin ji albiji kaza da za a yi." Sai to shikenan, Allah ya sa albarka, Allah ya kaza. Idan ba ta so, zan ce mata, za ta ce akwai wani abu da aka taɓa ce mai in yi, na ce ke idan na yi wannan abu, ma mu duka za ta ma.
Ce min ba za ta ce miki To, kun ji shawara. Kuma ya tana dukan naki?
Wallahi ka san hoto wani lokaci idan na yi posting in bai mama ba, za ta kira ni, ban taɓa na blocking ɗinta ko ina. Za ta kira ni ta ce wani abu kaza da kika yi a media bai yi ba, ki sauke shi.
Sai ki sauke.
In sauke.
Kin ga kin samu ga da wasu, kin san ko da misali iyayen mutane za ki ga like ba wayayyu ba ne ba, amma za ka iya sa mahaifiyarka ta zama wayayya. Misali ka nuna mata media, ka siya mata babbar waya.
To ni gaskiya comment section ɗina ko wallahi kaf tana ciki, har comments tana yi.
Tana zuwa tana Ni ma an taɓa ce mun uwar kamar mutum ta ce ga tana
To ka gani? Tana ciki, da ta ga na ɗaura abin da bai kamata ba, za ta kira ni ta ce abu kaza da kika sa bai kamata ba, da Allah cire shi.
So kuwa da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawar, kuma gashi tana still tana muku magana akan fim ɗinta, duk da dai ba mu san su waye jaruman cikin fim ɗin ba, amma dai.
Akwai Sadiq Sani Sadiq, shine Bilal, akwai Zara Aliyu, ita ce Ramla, sannan akwai Nini ce Anisa.
So Anisa. So mun gode da amsar gayyatar mu. Idan yan comment section sun ce mu dawo da ke magana dai akan auren nan, za mu
Sai ka zo ka tsina.